Al-anbiya'i alladhina qamu bi siyasati umurin nasi. Sannan Allah subhanahu wata'ala yayi nuni zuwa ga annabawa waɗanda suka tsaya da siyasa ta jagorancin al'umma ala shara'i'illahi, akan shari'un Allah, fanajahu, suka yi nasara, suka ci jarrabawa. Saboda me? Saboda sun taimaka wurin siyasar al'umma. Sai Allah subhanahu wata'ala ce wa zkur abdana Ayyuba, ka ambaci bawana Ayyuba ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idh nada rabbahu, a lokacin da ya kira ubangijinsa, ai bi anni massaniya shaytanu bi nusbin, ya ce tabbas ni shaiɗan ya shafe ni da ciwo, alamun, wani irin raɗaɗi nake ji a jikina. Wana saba zalika ila shaytani, sai Allah subhanahu wata'ala ya danganta abin da shaiɗan, masaniyar shaytanu, shaiɗan ne ya shafe ni. Wa in kanatil ashiya'u kulluha min Allah, duk da cewa dukkan abu maganar Allah ce, duk da cewa dukkan abubuwa Allah ne subhanahu wata'ala yake hukunta su, ta'adduban ma'ahu ta'ala, yayi wannan ne don ladabi ga Allah, bai ce masani Allahu bi durrin ba kyau ai, ko ba haka ba? Amma wa yake sa ciwon? Wa idza maritu fa huwa yashfin. To ana a nan ma ta'adduban ne ma Allah. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam bai ce idan Allah ya sanya min ciwo ba, sai ya ce in na yi ciwo fa huwa yashfin. Da yake warkarwa abu ne mai kyau, sai ya danganta ta ga Allah, ya ce shine mai warkar da ni. Wannan yana cikin ƙa'ida ta harshen Larabci, a ta'addub ake cewa. Karkai zaka ce misali ka ce khuliqal khinziru, an halicci alade. Waye halicci alade jama'a? Allah. To amma a ƙa'idar ladabi ga Allah ba za ka ce khalaqallahu al-khinzira ba, saboda abu ne mummuna, ambatonsa ma ba daɗi a kunne. Saboda haka ba za ka ce Allah ya halicci alade ba. Duk wani abu mummuna to sai ka yi ƙoƙarin kau da shi daga Allah, bayan ku shi yake yi ɗin, kamar yadda ya zo a nan. Allah sa kun gane. Sai ya ce walam ya zakuril qur'anu nau'an nusbi wa nau'al azab. A nan ƙur'ani ya ce mana kawai masaniyar shaytanu bi nusbin wa azab. Wanne irin ciwo ne, wacce irin azaba ce, ƙur'ani bai faɗa ba. Wal maqasudu, manufa a nan ta'alimun nasi, karantar da mutane ko koyar da mutane kaifa raddal umura ila Allah, yadda Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam ya mai da al'amari zuwa ga Allah. Fasahula lahul dawa'u, da ya mai da al'amari zuwa ga Allah sai magani ya yi masa sauƙi. Wa izalatu ma nabahu, sannan gusar da abin da ya same shi nan ma sai ya yi sauƙi. Kenan kaga ashe in ciwo ya sami mutum, magani babba mai da al'amarin zuwa ga Allah. Yanzu wannan coronavirus ɗin da sauran cutuka, lassa fever, waye, Ebola da sauransu, duk waɗannan cututtuka cututtuka ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala shi ne mai warkarwa. Saboda haka a nan abin da ya sami Annabi Ayyub, tsananinsa ya kai tsanani, amma da ya mai da al'amari ga Allah sai Allah ya masa maganin abin. Saboda haka da wannan nake kira gare mu gaba ɗaya, ba ruɗewa za mu yi ba, ruɗe wayyo Allah an rasa inda za a sa kai, a nutsu, a rungumi Ƙur'ani, a rungumi sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama, a kiyaye dokokin Allah. Abinda Allah subhanahu wata'ala ya ce mu aikata, kowa ya yi iya ƙarfinsa, mu ci gaba da bin Allah, Allah zai yaye mana. Kar mu ce mu wanke hannu kawai mu zo mu wato idan ka wanke hannu yana da kyau, ƙa'ida ce, yana taimakawa, amma mu tabbatar da cewa wanke zuciya ya fi wanke hannu sau miliyan 1000. Wanke zuciya, Ya fi wanke hannu sau miliyan 1000. Wanke harshe, harshenka a wanke tas, ba ɓacin kowa, ba zagin kowa. Abin da zai fito daga harshenka sai gaskiya, abin da zai fito daga harshenka sai abin da zai taimaki al'umma a addini ko a duniya. To ka wanke harshe, ka wanke idonka, kar ka ga zunubi, kar ka ga abin da Allah ya hana kallo. A cikin Alkur'ani ayoyi da yawa sun yi mana bayani cewa mu riƙa rintse gefen ido, wato sashen idanunmu mu riƙa rintsewa wurin kallon haram. Sannan ka wanke kunnenka, kar ka saurari kiɗe-kiɗen banza, kar ka saurari abubuwan da za su kautar da kai daga hanyar Allah. Kunne dole ya ji abin da Allah ya ce a ji. To haka za mu yi idan muka haɗa wanke waɗannan abubuwa, muka wanke gaɓoɓinmu daga dukkan aikata haram, mu zo mu bi shawarwarin likitoci, a riƙa wanke hannu, a riƙa nisantar tazara tsakani, a zo a riƙa sa kariya ɗin nan, wannan a yi kaza, a yi kaza. To wannan shine abu na biyu, amma wallahi abu na farko ɗin shine wancan. Allah taimake mu, Allah ya ba mu ikon wanke zukatanmu da harsunanmu da kunnuwanmu da idanuwanmu da dukkan gaɓoɓinmu. Allah taimake mu.
اركض برجلك.
Na'am.
هذا مغتسل بارد وشراب.
Faƙila lahu, sai aka ce wa Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam, urkudu bi rijlikal arda, ka zunguri ƙasa da ƙafarka, rijili ɗaya, ka zunguri ƙasa da ƙafarka. Fana ba'at ainu ma'in, da ya zunguri ƙasa da ƙafarsa sai marmaro ya bullo idan ruwa. Faghtasala wa shariba, ko ba haka ba? Faƙila hadha mughtasalun, sai aka ce masa wannan wurin wanka ne. Ma'un taghtasilu bihi, ruwa ne kai wanka da shi. Baridun, mai sanyi ne, wa sharab, da abin sha, tashrabu, ka sha, minhu, ka sha daga cikin wannan ruwa. Faghtasala wa shariba, ya bi umarnin Allah ko bai bi ba? Shikenan sai yayi wanka ya sha. Fa zahaba anhu kullu da'in, sai dukkan ciwo ya tafi. Kana bi batinihi wa zahirihi, dukkan ciwo da yake fili ya wanke shi, wanda yake ciki ya sha. Ya Allah, wannan akwai abin lura a nan. Na farko, akwai magani na sha, mun gane wannan. Sannan akwai magani na wanka, mun gane wannan. Sannan kuma magani shi kadai ba shi da tasiri sai da tasirin Allah. Duk dabarar mai dabara, duk kirkirar mai kirkira, idan Allah bai sanya tasirinsa a cikin magani ba, ko ina ka je, komai tsadarsa, ba zai warkar da ciwon ba, don dama ba shi yake warkarwa ba. Allah ne ke sanya wa maganin tasiri sai a samu sauƙi. Kuma ba kamar yadda ake faɗa ba, ba shi da magani. Abin da za a riƙa cewa bisa ya zama daidai, ba a gano maganin ba. Wallahi maganin yana nan. Duk abin da za a ce ai ba magani, ai kaza kaza, wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana likulli da'in dawa, kowanne ciwo yana da magani. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya sani ya sani, wanda ya jahilta ya jahilta. Saboda haka in babu a garin ku, akwai a garin wasu. In kai baka sani ba, wani ya sani. Ina fata an gane wannan. Shikenan ciwo ya warke yanzu. To shikenan, ya aka yi?
ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا، رحمة منا وذكرى لأولي الألباب.
Wato bin umarni shine wato hallu, solution. Wato idan Da an ce masa ka zunguri ƙasa da ƙafarka, ya ce in je in yi tuntuɓe, in je ƙafa ta taɓa ci, in je in taka kaza, da zai samu ruwan? Da ba zai samu ruwan ba, ba zai wanka ba, ba zai sha ba, kuma ba zai warke ba kenan. Saboda haka idan wanda ya san abu ya ce ga yadda ake yi, to ka yi. Amma fa a lura da kyau, wanda ya san abu. Dan yanzu ƙarya ta yi yawa, kowa neman kuɗi, tallan magani ba mutuwa ce kawai, don sun san ba za a yadda ba ne nan ma. Amma da za a yadda, in suka samu wani lungu zai ce akwai maganin ƙara shekaru. Don duk abin da ka faɗa sai ya ce akwai. To don Allah gaskiya ne? Kana kasan komai zai yiwu? Yanzu a likitanci, ka'idar karatun likitanci, ina ƙwarewa ake a ɓangare guda in an so yin hakan. To amma ka ce kai ne likitan kaza, kai ne likitan kaza, kai ne likitan kaza, kai ne likitan kaza, ba zai taɓa zama gaskiya ba. Saboda haka idan mutum bai san likitanci ba sai ya ba da magani sai aka mutu, to a musulunci sai ya biya. Idan ya ba da magani bai san magani ba aka samu lahani, idan ba mutuwa ba ce ma sai ya biya gwargwadon lahanin da aka samu. Idan misali ya ba da magani aka rasa ido ɗaya, rabin diya. In ya ba da magani aka rasa kafa ko hannu ko kaza ko kaza, duk sai ya biya diya. Idan ya ba da magani mutumin bai mutu ba amma gashi nan bashi da amfani, to nan ma diya cikakkiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tatabbaba wa lam yu'lam minhu tibbun fa huwa daminun. Wanda duk yayi likitan ƙarya, bai san likitanci ba, yayi likitan ƙarya, to fa huwa daminun, to shi mai biyan abin da aka rasa ne. Saboda haka rashin irin wannan ya sa kowa ya shiga sai da magani, kowa da yadda jakarsa a baya, ana ta yi da ana yi, kowa iya yi da muryarsa. Yanzu kasa za a yi a ta rabawa, ana ta yawo da shi a gari, ce komai iya yi, maganin komai ne. Babban abun bakin ciki da wannan munasaba, batsa batsa da suke yi, wato maganganu muyagu wanda bai kamata mai mutunci ya riƙa faɗa ba, jin ma bai kamata mai mutunci ya ji ba. Wallahi daga tsohuwar kasuwar Gombe nan, shugabannin tsohuwar kasuwa sun zo sun same ni, sun ce malam don Allah masu sai da maganin nan suna ba mu kunya. Idan suka zo, ka san kasuwar gata nan rabi mata rabi maza, idan suka caɓa magana ga mata ga maza ga 'ya'ya ga jikoki, ya ce wallahi wani lokacin wasu matan in aka faɗi magana sai sun gudu, gudu za su yi daga gun, ba daɗin ji. Wani mutum ɗan adam da washi iya neman kuɗi, baka san abin da za ka faɗa ba, baka san abin da za ka aikata ba, kai dai yaya za ka yi a yadda da kai a saya a baka kuɗi. Wannan wajibi ne musulmi su nisance. Sai na ba su shawara, na ce ku je ku samu shugabannin masu sai da maganin gargajiya, ni ma ku nemo mun sunayensu, idan kun same su ku faɗa musu, idan sun ƙi za mu nemo su. To alhamdulillah daga baya da ya ce sun rage, amma za su daina ne inda babu doka a kansu, matsalar kenan. Ya ce kowa ya ce ina da yanci. To amma wannan ai ina ga ko an duba a cikin yancin ba za a samu wannan iskancin ba. Na ce ma abin iskanci saboda abin ya bata min rai. Allah ya sawaƙe. To ina ne?
وهبنا له.
To Allah subhanahu wata'ala ya ce bayan wannan bawan Allah ya bi umarni, wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum. Dama ya rasa iyalansa, ya rasa 'ya'yansa, sai muka bashi kyautar iyalan nasa, muka dawo da su, wa mithlahum ma'ahum. Bayan mun dawo masa da su sai muka ninka su riɓi biyu yanzu. Ina fata an gane. Ay ahayallahu lahu man mata min auladihi wa wahabahu mithlahum. Ya dawo masa da abin da ya rasa na 'ya'yansa, ya sake kuma bashi wasu kamansu. Rahamatan minna, don rahama da gare mu inji Allah, wa zikira da kuma iza wa'azi li ulil albab, ya zama wa'azi ga ma'abuta hankali, ay li ashabil uquli, ga masu hankali, li annahum hum yantafi'una bil ibar.
Masu hankali ne suke amfani da abin lura, wa yaqtaduna biha, kuma su suke yin koyi da wannan abin lura din. Saboda haka an yi mana wannan jama'a li'ulil albab, har tashin kiyama mu ma mu kwaikwaya. Idan aka ce ga magani, wanda ya san maganin ya faɗa maka, matuƙar ba kaucewa daga hanya ba ne. Ka san akwai kaucewa daga hanya ce, in ka je ka samu itacen kuka, in ka je ta ɓangaren gabas, gabas da kukar, ka karanta furkutu furkutu zarkasa zarkasa. Idan ka karanta sai ka sassaƙi wannan sassaƙen, ka ta yamma ma ka yi wannan gwalangwalantun, ta kudu ma ka yi, ta arewa ma ka yi, ka sassaƙo. Idan ka sassaƙo, ka zo ka jiƙa, a riƙa sha ana wanka. Kuma in an gama, a je a zuba sauran a gidan tururuwa a mararabar hanya. Jama'a, wannan daidai ne? Kauce hanya, ba ilimi ba ne wannan. Allah kiyaye mu. Saboda haka wanda ya yi haka ba zai ci jarrabawa ba. Sai ya ce min:
وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث. إنا وجدناه صابرا.
Na'am.
نعم العبد إنه أواب.
To ga wata jarrabawar. Wa khudh bi yadika dhighthan, ka damƙi dami guda da hannunka. Huwa huzmatun min hashishin, damƙi guda na ciyawa, au qadbanun, ko kuma damƙi guda na kara. Fadrib bihi zawjataka, ka bugi matarka da shi. Za a faɗa mana dalili da yasa zai buge ta. Wa kana qad halafa la yadribannaha mi'ata darbatin, ya rantse cewa sai ya bugi matarsa sau 100. An gane ko? Li ibta'iha alaihi yawman, don ta je anguwa ta yi jinkiri ba ta dawo da wuri ba, kuma idan ta dawo tana taimakonsa wurin yin sallah don ba shi da lafiya. To kawai da ta yi wannan sai ya rantse sai ya mata bugu 100. An gane ko?
بترك
Wala tahnas ko? Wala tahnas bi tarki darbiha, kuma kar ka warware rantsuwa da ka rantse ɗin nan, to ka cika rantsuwan nan, kar ka yi hinfi. Hinfi shine gaza cika rantsuwar da kai, ka cika, ma'ana ka buge ta. Bi tarki darbiha fa akhadha mi'ata udin, sai ya ɗauki sanda guda 100 min al-izkhiri, na tsaure, fa darabaha bihi darbatan wahida, sai ya buge ta da shi bugu guda. Kun gane? A maimakon bugu 100 sai ya dunkula tsaure 100 sai ya buge ta da su, shikenan. Ai ɗarin ta shafe ta duka. Ina fata an gane. Wa sababu halafihi ala darbiha, dalilin da yasa kuma ya rantse sai ya buge ta, anna shaytana tamathala fi tariqiha, shaytan ya kamantu da mutum, fi surati hakimin yudawil marada, cikin surar wani mai hikima mai ba da magani ga marasa lafiya. Famarrat alaihi, sai ta wuce ta inda yake, fawajatin nasa, sai ta samu mutane munkabbina alaihi, sun dukufa a kansa, kowa na neman magani. Wanda ake yi irin wannan bokaye, kwanaki ake kawo mana report a lajnatul ulama wal a'imma cewa akwai bokaye guda biyu yanzu a Gombe shahararru, ɗaya ta wajen bypass, ɗaya ta wajen anguwa uku. Ta wajen anguwa uku an ce mace ce, ko ita ce mace ce, ko ita ce mace ko ana layi madam. Ya ce wani ya ce da za ka je, na ce da za ka je da ni dai mai zaka yi ni, mai zai kai ni gun boka? Ya ce za ka yi mamaki, ya ce yadda mutane suke zuwa manya da motoci madam, suna zuwa da motoci gun boka. Ka san boka dai tukunna kafiri ne ko? In ji wa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka mai zuwa gun boka ma kafiri ne, in ji wa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man ata kahinan aw arrafan, Wa saddaqahu bima qala faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya je gun boka ko ya je gun dan bugun ƙasa, duk ja ka haɗe. Bokanci iri-iri ne. Wani da carbi zai yi bokancin, ya ga mutane suna son carbi saboda jahilcinsu. Wala wai ce in bai riƙe carbi wai kaman shi ba musulmi ba ne yake gani, saboda tsabar jahilci. Wani da carbi yake bokanci, wani da wuri, wani yashi zai ɗebo a zuba a zana, a zana, a zana, malam babba na ƙofar gabas ya zana, ya zana, ya ce taurari sun yi kudu, ko ya ce sun yi kaza. To wanda duk ya je gun boka ya yadda da abin da bokan ya faɗa, ya kafircewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafircewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai kafircewa Qur'ani ne, ai kafircewa musulunci ne. Amma wanda ya je gun boka bai yadda da abin da ya faɗa ba, amma ya je kwana 40 zai yana sallah, Allah bai karɓa ba, ko bai iya sallarsa. Ya kaga asara. Wani ce ai wallahi wani malami ya fito, ba boka ba ne fa, malami ne. To in ba boka ba ne, me ya kawo kalmar boka a cikin magana? Sannan ka taɓa ganin malami, ko da yake malinta ta yi arha yanzu, kowa malam ne nan ba, kowa malam. Ya kamata, bal ya wajaba, in aka ce malam ka same shi yana karantar da mutane, shine malam, ko yana wa'azi shine malam. Amma ga kawai ba abin da mutum ya sani sai a ce wai malam. Saboda me? Malam din yana daraja yanzu. Da wa yake so a ce masa malam? Mu da a sanin mu Malam Aminu Kano ne kawai malam a cikin 'yan siyasa, saura duka masu karatu ne. Shi din ma kuma ya yi karatu. Amma yanzu kowa malam ne. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Yawwa, to kaji. Saboda haka a nisanci zuwa gun boka. Boka sharrin halitta. To sai ya ce min
فقال له إني مريض.
Faƙalar lahu, sai ta ce masa indi maridun, ta ce wa boka ina da marar lafiya. Faƙala laha ƙuli lahu yazba sakhlatan, ki je ki ce masa ya yanka ɗan akuya alasmi, in zai yanka ya faɗi sunana. Yanka ɗan akuya in akwai munasaba mai kyau ai daidai ne ko? Za a yanka ɗan akuya a ci a gida, ko za a yi suna, ko za a yi lahiya, ko za a yi hadaya, ko za a yi kaza, ko za a taimaki wasu, a duk halan ne. Amma a yanka ɗan akuya sannan da wani suna daban ba na Allah ba, to wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi, kar ku ci abin da ba a ambaci sunan Allah a kai ba wurin yankawa. Duk abin da ba a faɗi sunan Allah a kai ba, to in an ci, an ci mushe. Ko sunan annabi ka kama, to an ka ce sunan annabi ai an gama, bare sunan wani. Ka yanka dai dabba da sunan wani annabi daga cikin annabawa, to mushe ne, ba za a ci ba. Allah kiyaye mu. Haka kuma mu'amalar dalilin yankan, dalilin yankan ma meye? Akwai sunna da ta yi bayani akan yankan, dalilin yinsa, ko ka kirkirowa aka yi, duka waɗannan abubuwa suna nan. Wakila ƙala laha quli lahu yashribul khamra, ko kuma wani ƙaunin ya ce ki je ki ce masa ya sha giya. Wallahi in faɗa maka, bokaye sun da yake sun raina wasu 'yan siyasa, sun raina wasu 'yan boko, sun raina wasu 'yan kasuwa, sun raina wasu masu mulki, sun raina wasu talakawa, wallahi sharuɗa suke kafa musu. Da ake kama mutum yana kwakwalar ido a makabarta, ba boka ne ya aike shi ba? Boka ya aike shi, ya ce a je a kwakwalo idon wanda ya mutu yau, sai ya je ya duba sabon kabari. Da ake kama mutane suna yankar al'aurar ɗan adam, ta mace ko ta namiji, ba boka yake sa su ba? To boka ba wai shan giya kawai da aka faɗa a nan ba, duk abin da aka ce mutum ya yi, in dai ya yadda ya je gun bokan, to ai an gama da shi. Allah kiyaye mu. Kuma wato in ba tauhidi, duk waye mutum soko ne.
Wallahi in ba tauhidi soko ne. Ni na taba ganin wani doctor wanda bai san ABCD ba, ya yi masa wayo, ya karɓe kuɗinsa, ya masa damfara, ko ABCD bai karanta ba. Wannan kuma doctor ne, kuma ma ba a ƙasar nan ya zama doctor ba, a ƙasar Turawa. Ka san dai iya da wayo ko? To na ga wanda bai yi karatu ko firamare bai yi ba, ya yi masa wayo, ya yi masa damfara. Saboda me? Saboda ba shi da tauhidi. Saboda haka a guji bokaye. Yanzu ya haɗa faɗa kwanan nan a wata ma'aikata a garin nan, wasu wuraren, wasu masana'antu, wani injin da ya kafa yana sana'a da shi, sai yana ta ɓaci, yana ta ɓaci, yana ta ɓaci, ana ta gyara, ana ta gyara. Kawai don tsabar rashin hankali, ɓata biyu, ga asarar gyara, kuma ya je ya bai boka kuɗi wai a duba masa me yake faruwa. Wallahi da aka je aka ce masa, sai boka ya ce masa, ai makwabcinka ɗin nan ya sa maka hannu. Kwanan nan ake faɗa min. Sai ya je ɗauko muciya, irin katuwar muciyan nan, ya zo zai rarraɗe shi, washi ya sa masa hannu. Kaga ɗan adam yadda ka san jaki, Allah ya yi gaskiya, wanda duk bai san addini ba, ula'ika kal an'ami.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم أعين ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Allah subhanahu wataala ya ce haƙiƙa mun shuka, mun halitta, zara'a, mun halitta da Allah ya yi a cikin jahannama da yawa daga cikin mutane da aljanu. Saboda me? An shuka manya da zaka shuka wato iri a ƙasa, haka Allah zai shuka su a jahannama, haka ya halicce su a jahannama. Saboda me? Lahum qulubun la yafqahuna biha, zukatan suna nan amma babu fu'adu. Akwai kalbu, babu fu'adu. Wannan gudan tsokar shine kalbu, fu'adu shine aikin da kalbu zai yi. Saboda haka ba su da lahum qulubun, ga kalbu din amma la yafqahuna biha, ba sa iya gane komai da zuciyar. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, ga ido amma ba nazaru. Akwai ainu, akwai basaru. Saboda haka ya ce lahum a'yunun, idon gashi nan, ƙwayar idon gashi nan, amma babu basaru. Walahum adhanun la yasma'una biha, suna da kunnuwa amma babu sam'u. Ga uzun, babu sam'u. Sai Allah ya ce ulaika lan'am, waɗannan mutane irinsu irinsu kamar dabbobin ni'ima suke. Ya ce maka, bai ce maka alwuhush ba, don dabban ni'ima ta bi kowa wauta. Tinkiya ce za ka kawo ka ɗaure garken tumaki, yau ka yanka ɗaya a cikinsu, tana ji tana gani ita wacce take wurin. Gobe ka yanka wata, jibi ka yanka, amma ba mai ƙoƙarin kwacewa ya gudu. Wannan hauka ya kai hauka. Saboda haka al'an'am bal hum adall, kai ba haka ba ma, sun fi dabbobin ni'ima bata. Ɗan adam da Allah ya masa baiwa, wa laqad karramna bani adama, amma aka zo aka ce ya fi dabba bata. Saboda me? Ula'ika humul ghafilun, saboda rabkanannu ne. Allah kiyaye mu. Saboda haka ɗan adam in ya lalace ya fi dabba bata.
فذهبت.
Fa zahabat li ayyuba Wa akhbarathu al-khabara, ta tafi gun Annabi Ayyuba ta bashi labari. Wa qad istabada'aha, nan ma ya sa wato ya jinkirta da ita, mana ya ga jinkirinta, ala adatiha, ga al'adar da ta saba, litusa'idahu liyusalliya, don ta taimake shi yayi sallah. Fa alima annahu min ash-shaytan, sai ya fahimci cewa kai, wannan fa akwai shaytan a ciki. Matan nan tana zuwa tana taimako na ina yin sallah, kuma ga ita jinkiri. Faghtamma, sai bakin ciki, wa halafa la yadribannaha mi'ata darbatin, sai ya rantse da Allah cewa sai ya buge ta bugu 100. Falamma shafahu Allah, yayin da Allah ya warkar da shi, amarahu an ya'khudha dhighfan, sai Allah ya umarce shi ya riki wato dami guda, fadarabaha bihi, sai ya buge ta da shi. Fa akhadha shamarikha, sai ya riki gazari, qadara mi'ati udin, gwargwadon sanda 100, min al-izkhiri, na tsaure, aw ghairihi, ko wani, fa darabaha biha, sai ya buge ta da shi, darbatan wahida, bugu ɗaya. Wa qala ta'ala inna wajadnahu sabira, nan muka same shi yana mai haƙuri. Ba dan haƙuri ba ina za a yi haka? Allah ya ɗora maka ciwo mai wahala amma baka kauce hanya ba. Ni'mal abdu, madalla da wannan bawa namu Annabi Ayyub, innahu awwab, tabbas shi mai mai da al'amari zuwa ga Allah ne, raja'un ila Allah ta'ala, mai yawan komawa zuwa ga Allah Maɗaukaki ne. Saboda haka wani ya nuna mana cewa Isra'ilanci da aka yi ta sawa Annabi Ayyuba, wai da ya rashin lafiya sai ga tsutsotsi suna fita a jikinsa, sai aka jefar da shi a juji, sai aka yi kaza kaza, ƙarya ne. Duk wani ciwo munaffir da zai sa a kyamaci mutum, to Annabi baya irinsa. To shi ne mai shirya da jama'a. Kai ƙarya kace ya samu ciwo yana ta ɗoyi, jama'a ba sa zuwa kusa da shi, to ina maganan wa'azi, ina maganan shiryarwa? Saboda haka wannan Isra'ilanci ne. Saboda haka malam ya yanyanke waɗannan bayanai kawai ya zubar, ba gaskiya ba ne. Annabi daga cikin sifarsa ya zama amincacce, mai isar da saƙo, amini, wanda yake faɗinun, mai kaifin basira. Ba annabi dolo. To tunda ba za a yi annabi dolo ba, don ba zai iya bayani da kyau ba, ko a tambaye shi ya kasa ba da amsa, to haka kuma za a yi annabi wanda yake kazami ba, wanda za a riƙa jin tsoron zuwa kusa da shi saboda jikinsa. Haka ba za a yi annabi wanda yake ciwo ya kaskanta shi, ba a so a kusace shi ba. Saboda haka ina fata an gane wannan bayani. Allah ya ji kan malam. Wa dhkur ibadana.
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
Na'am.
إنا أخلصناهم بخالصة ذكرى الدار.
Muje.
وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار.
Wa dhkur ibadana, kuma ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ambaci bayinmu. Suwaye? Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub, ulil aidi wal absar. Waɗannan bayin Allah ma'abuta ƙarfi wurin ibadar Allah, suna da ƙarfin zuciya, ba malalata ba ne. Akwai azmu, akwai hazmu, akwai azmu, akwai hazmu. Walaƙad ahidna ila adama min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma. Wancan rashin azmu na Annabi Adam alaihi salatu wassalam shine yasa da shedan ya rantse masa da Allah, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Ya rantse musu da Allah da shi da Hawwa'u cewa na rantse muku da Allah ku ci wannan itaciya, nasiha nake muku. Yace ba zai ci ba. Ya sake dawowa ya ce hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, in nuna maka itaciyar dawwama. Kasan dan adam san dawwama, shi yasa muka gado wannan din. Wa mulkin la yabla, da mulki da bai da tenuwa.
Mulkin da an dinga kenan, ba zai tsufa bari a ce tenuwa ta ƙare. To ɗan adam ya tsani mutuwa, ya tsani tenuwa. Ana ƙirga kamar mutuwarsa ake ƙirgawa. In aka so ƙarshe-ƙarshe, kullum gari waye masa yake da wuri. Ya kamata a daɗe kafin gari ya waye, ya kamata a daɗe kafin rana ta faɗi. To ɗan adam haka yake, shi yasa shaiɗan ya ruɗi Annabi Adamu da mulkin la yabla da shajaratul khuldi. To waɗannan bayin Allah ulul aidi wal absar, wal absar da kuma basira fi duniya, a duniya. Wa fi qira'atin abdana, can ibadana, nan kuma abdana wata qira'an. Wa Ibrahimu bayanun lahu, in aka ce abdana to Ibrahim shine bayanin abdana din. Wa ma ba'dahu atafun ala abdina, abin da yake bayansa kuma Ishaqa, Yaqub, waɗannan duka shi kuma adafi ne ala abdina. Inna akhlasnahum bi khalisatin. Waɗannan annabawa da Allah ya zaɓo a wannan mahalli, mu mun tsarkake su da tsarkaka, ita ce zikirar dar, ambaton gidan lahira, ai al'akhira, ai zikiruha wal amalu laha ala hasbi ma kallafanahum min shara'i. Suna aiki da abin da Allah ya ɗora musu na gidan lahira. Ina fata an gane. Wa fi qira'atin bil idafa, wato inna akhlasnahum bi khalisati dhikrid dar, bi khalisati dhikrid dar. Wannan ko ya ce bi khalisatin dhikrid dar. Ina fata an gane. Wa hiya lil bayan. Inna wa innahum indana laminal mustafaina, kuma lalle su a wurinmu suna cikin zaɓaɓɓu, al-mukhtarina, waɗanda suke zaɓaɓɓu, al-akhyar, wanda suke fitattu, zaɓaɓɓu, gwarzaye. Jam'u khayyirin bitashdidi, wato akhyar jam'u khayyirin. Na'am. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum.